Albishirinku mutanen Nijar, shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya muku albishir ne bisa hulɗar kasuwanci da haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar da yake wakana a yanzu haka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Yau ma dai mun zo muku da sabon labari, mutanen Nijar. Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi musu albishir bisa hulɗar kasuwanci da suka ɗaura da ƙasar Benin, sakamakon da ba a wata hada-hadar hulɗar kasuwanci a ƙasar Nijar ɗin tun lokacin da aka hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Abdurrahman Tchiani dai ya zauna da shugaban ƙasar Benin akan yadda za a haɓaka tattalin arzikin ƙasashen guda biyu, wato Benin da kuma ƙasar Nijar ɗin. A haka ne ma aka ƙulla yarjejeniya tsakanin Nijar ɗin da kuma Benin sakamakon hulɗar kasuwanci da ya tsaya tun lokacin da aka hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum, ƙasar Nijar ɗin take a tsaye cak. Amma a bisa la'akari da tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasar Benin ɗin, ana dab da fara haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin da ma kuma ƙasar Benin ɗin. Tun a mako 6 ne da suka gabata, ƙasar Nijar ta fara ya za a yi ta fara yunƙurin fitar da ɗanyen man fetur ɗinta zuwa ƙasashen waje, ko mu ce ƙasashen ƙetare wanda suke maƙwabtaka da ita. Tun a lokacin ne ma suka fara yunƙurin sassaka bututun mai ɗin zuwa ƙasar Benin ɗin, sakamakon za su na fitar da shi ta can ana kai shi kasuwannin duniya. Wannan yunƙuri na zuwa ne lokacin da ƙasar Nijar ɗin ta shiga wani hali tun bayan mulkin Muhammadu Bazoum da aka kawo ƙarshensa. A yanzu haka dai sojojin ƙasar Nijar ɗin sun ƙudiri aniyar kawo ci gaba mai ɗorewa, wato sustainable development kenan, wannan shi Abdurrahman Tchiani ɗin zai sa shi a nan gaba kaɗan sabuwar shekarar nan masu zuwa. Mutanen ƙasar Nijar dai sun shiga wani mawuyacin hali na wasu ɓangarori sakamakon rufe musu bodoji da aka yi, musamman ma tsakanin Najeriya da Nijar. An rufe bodar kuma an yanke musu wutar lantarki. Amma dai ana nan ana tattaunawa akan yadda za a yi a buɗe ƙasar Nijar bodarta. 'Yan majalisunmu na tarayya, wato sanatoci da 'yan majalisu, suna nan suna ƙoƙarin akan a ga yadda za a cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu, wato ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya. Sakamakon haka ne ma sanatoci suka dage, irin su Abdurrahman Kawu Sumaila da su Abdul Ningi da su Abdulaziz Yari, suka ga ya dace a ce a yanzu haka an buɗe wa ƙasar Nijar bodarta tun lokacin da aka garkame an yanke musu wuta. Akan haka ne ma aka ga cewa ya kamata a buɗe bodar a ci gaba da hulɗar kasuwanci tsakanin Najeriya ɗin da Nijar, kuma a maida musu wutar lantarki, sakamakon a yanzu haka ba su da wutar lantarki, yawanci ma da sola suke amfani. In muka ci gaba za mu ga cewa nan gaba kaɗan ƙasar Nijar za ta zamo ta gaba-gaba a ƙarfin tattalin arziki. A makon da ya gabata ne ma dai suka kori jakadun ƙasar Faransa daga ƙasar Nijar ɗin, suka tattara kayansu ya nasu suka koma can inda suka fito, wato ƙasar Faransa. A yanzu dai za mu iya cewa ƙasar Nijar ta fara tsayuwa da kanta da ƙafafunta, sakamakon da a hannun Faransa suke, hatta kuɗin Nijar to na Faransa da na Faransa suke aiki. Amma a yanzu nan gaba kaɗan za su fara buga nasu yadda kamar kowace ƙasa take cin gashin kanta. Idan muka duba da ƙasar Nijar ba su da kuɗi, ba su da babban banki nasu na ƙasar. Idan suka yi kasafin kuɗi to Faransa ce take iya musu kasafin kuɗi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Amma ga dukkan alamu nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa ƙasar Nijar za ta tsayi da ƙafafunta, za ta na cin gashin kanta kamar yacce kowace ƙasa take bugar ƙirji akan ita ƙasa ce, to ita ma Nijar ɗin za ta bugi ƙirji akan ta tsaya da ƙafafunta. Sai mu ci gaba da yi musu addu'a. Idan muka koma ɗaya ɓangaren kuma, tun lokacin da aka hamɓarar da Muhammad Bazoum daga kan kujerar mulkinsa, sauran ƙasashe wanda irin su Faransa, irin su Germany, America, Ingila da dai sauransu suka janye dakarunsu wanda da Sun yi wa ƙasar Nijar ɗin cikar kwari, amma a yanzu ƙasar Faransa ma da ta rene ta ba yadda ta iya, ta ɗebe ina ta ina ta ta ƙara gaba. Yanzu za mu iya cewa ƙasar Nijar tana cin gashin kanta, kuma nan ba da jimawa ba za a ga hakan a aikace da kuma a zahirance. Muna yi wa ƙasar Nijar fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya haɓaka tattalin arzikinmu da nasu baki ɗaya, kuma ya Allah ya sa Bola Ahmed Tinubu ya waiwaici wannan tsari na rufe musu boda kuma a buɗe musu kama yacce take a da ta koma bakin aiki. Amma ga dukkan alamu insha Allahu an kusa zuwa wurin, tunda sanatocin ƙasar Najeriya suna nan suna yadda za a shawo kan al'amarin a buɗe wa ƙasar Nijar ɗin boda. Kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan tasha tamu mai albarka, wato Mahaƙa TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da zarar mun ɗora ayyukanmu za ku na gani kai tsaye. Mun gode.